Annabi ya ce in kuna so ku ga wanda mala'iku ke jin kunyansa, Usman dan Affan ne. An ce saboda tsananin kunya da yake da shi, shi kada yake wanka a bayi, amma yana kunya ya dago bayansa ya watsa ruwa, yana kunya ya daga bayansa ya miƙe watsa ruwa, saboda kunyan kansa ma yake ji. Shine an ce wata rana manzo Allah yana zaune a cikin gidansa, sai ya tankwashe kafa, gwiwa manzo Allah a waje sallallahu alaihi wasallama. Abubakar ya shigo, annabi yana zaune a haka. Umar ya shigo, annabi yana zaune a haka. Usman na shigowa sai annabi ya gyara zama. Sai aka ce ya haka ya Rasulullah? Sai annabi ya ce ya ba zan ji kunyan wanda mala'iku ke jin kunyansa ba, saboda kunyan da yake da shi. To kunya yana daga cikin sunnarwa annabawa. Sannan abu na biyu, at-ta'attur, sanya turare yana daga cikin sunnarwa annabawa. Annabi yana son turare. Ya zama in zaka je unguwa, zaka shiga gurare, ka sanya turare ka fesa, duk wanda zai zo kusa da kai ya ji kanshi. An fahimta? Ko da yake yanzu magi ya hana sa turare, ko neman na magi yanzu ba ta kwalliya yake ba. Ana cikin matsala. Eh, ni ba sai manta ma da turaren mama a duniyar nan. Eh, zan sai turare in jera su kwalabe ne, amma wallahi sai na fito zan tana ban sa turare ba saboda tension kai wala. Ana cikin matsala, ba daidai ƙasa take ba, ana cikin matsala. So saboda haka sanya turare abu ne mai kyau, amma ga maza, mace bai kamata ta sa turare mai kanshi ba. Ya halatta ta sa, amma ba mai kanshi ba, ba mai tashi ba. Za ta yi sa turare ta cikin jiki, ta yadda sai wanda ya kusance ta sosai zai ji turaren, amma ba wai irin turaren da yanzu ta wuce nan wajen ba, tana wucewa kana jin kanshin, sai ka yi minti 2 kana jin kanshin kafin kanshin ya wuce. To duk wanda ta sa irin wannan turaren ta tarwa kanta bala'i, haramun ne. Kuma duk wanda take sa wannan ana mata kallon mazinaciya ne, ko da matan aure ne, saboda babban abin da yake ɗauko attention ɗin namiji ba kamar turare a jikin mace. Dan ko namiji bai kalli mace ba, yana jin kanshin turare sai ya daga kai kawai, sai ce ɗan amfani da wannan kanshin turaren ya sauya mai tunani. Da haka nan maza ake magana, ba mata ba. Sannan wasiwaku, abu na uku daga cikin sunnar annabawa akwai asuwaki. Wannan asuwakin da ake sunna ce tawa ta annabawa, kuma yana da fa'ida gaya mutane su riƙa yin asuwaki saboda tsaftace haƙorinsu kuma ɗabbaka sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda kahu da aure, aure yana daga cikin sunnan annabi. Shi yasa aure annabi ya ce famar ragiba an sunnati falaysa minna fanni minna, wato duk wanda baya tare da sunnata, yake kyaman sunnata, annabi ya ce ko shakka babu yayi tawaye da ni, ba shi ba ni. Annabi yana cikin gida ne sai ya ji suna hira, sun zo suna tambaya game da yadda annabi yake ibada, ya rayuwar manzo Allah take game da bautan Allah. Sai aka ce ai ga manzo Allah yana kaza, yana kaza. Da aka ba su labarin ibada manzo Allah, sai suka rena ibadar, sai kamar sun rena yadda annabi yake bautawa Allah. Sai ɗayan sai ya ce shi yanzu zai riƙe bautawa Allah, ba zai taɓa yin aure ba, saboda kar ya aure matan mara za ta hana shi bautawa Allah. Saboda haka shi ya hakura da aure har abada, zai zama irin da ake ce musu wannan na kiristocin nan, yawwa, fada ko su ma fadan yanzu akwai na gaskiya kuwa? In ba dai daddaka za a masa ba, to ai daga babu da gaskiya wala Kabiru. To sai ɗayan ya ce shi ba zai taɓa aure ba, ko shi ya haƙura da aure, zai je ko ya tare ta bautawa Allah. Ɗayan kuma ya ce shi zai ta azumi, ba zai ƙara shan azumi ba, zai ta azumi kullum kullum haya kowa ga Allah. Ɗaya ya ce shi kuma zai ta ƙiyamun laili, ba zai taɓa bacci ba, kullum zai tashi ya sallah babu bacci. Ɗaya kuma ya ce shi yana ganin fa shi duniyan nan ma fa ya haƙura da ita, duk wani kayan daɗi da ake ci shi bai ma zai ci ba, kawai zai koma ga Allah ne. Ashe annabi yana jin su. Duk sun gama surutun, kawai sai annabi ya fito ya ce su wa yake ta wannan jawabin? Suka ce mu ne. Annabi ya ce kai ka ce kaza, ka ce kaza, to ni ɗin nan na fi ku tsoron Allah, ko na fi. To akwai wanda ya kai annabi tsoron Allah? Akwai wanda ya kai annabi kusanci ga Allah? In kana neman nan bawan na gaban Allah, annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce to ku saurari ni, ku kalle ni, ina sallan dare kuma ina bacci. Yawwa, zan yi sallah kuma in bacci, domin Allah ya ce ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila, ka tashi kai sallah sai dan kaɗan a samu ai bacci. Sai ya ce ni ɗin nan da kuka ga ina da mata kuma ina takan mata na, ina kusantan su, kuma a haka na fi ku tsoron Allah.
Sannan ina cin daɗi, sannan ina azumi in huta, wata rana wata rana ci abinci na. Da haka duk wanda ya kyamaci sunna ta, to baya tare da ni. Da haka wannan abin da suke ba sunna ba ne. Yawwa, tun daga annabi yana iya duk abin nan da suke tunanin cewa su ba za su yi ba don su kusanci Allah, to shi yana yi kuma ya fi su kusanci da Allah. Dan haka barin abin ba shine zai sa kusanta ga Allah ba. To saboda haka wannan yana daga cikin sunna annabawa, mutane su riƙa raya sunna wato ainihin aure. Wa anhu alaihi salatu wassalam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nikahi aisaruhu. Auren da yafi albarka shine auren da yafi sauƙi, ba auren da aka cika mata hidima ba. To mu kuma wallahi a zahirin abin da muke gani shine auren da yafi albarka wai shine auren da ka kashe kuɗi da yawa. Wallahi ba haka ba ne. Auren da yafi albarka shine auren da ba a jikkata an wahala ba, wanda ba a sa sadakin yayi yawa ba, kamar yadda ya zo cikin hadisi ya ce min yumnil mar'ati, yana daga cikin albarkan mace tashilu amriha wa qillati sadaqiha. Yana daga cikin albarkan mace sawwaka lamarin aurenta tun daga neman auren har zuwa sawwaka sadakin da za a sa a kanta. Shine albarkan aure. Duk auren da kaga an wahala an jikkata, to zai wahala ya albarka. Amma wannan abin da muka ɗauko ma kanmu, ba za mu taɓa samun zaman lafiya a ƙasar nan ba sai ran da muka sauke ta a kanmu, domin ba Allah ne ya ce mu ɗora ma kanmu ba. La yukallifu Allahu nafsa illa wus'aha. Wahalar da aka ɗauko wa aure aka ɗora, wallahi zina ta fi ta sauƙi. Ya kamata zina ya fi aure wahala. To yau an waye gari duk wanda yake so ya aure ya ɗauko maka, ya taro ma kansa maci. Wallahi bai da 'yan wasa, saboda wahalar da ake, kuma abin ƙara gaba yake. Ga samari nan suna yawo, ga 'yan mata na yawo, kuma wadda ana da buri, iyayen sun sanya buri, ai sai na tara kaza. Nan na ga wani yana neman aure, na ce kai ya aka yi, an baka ko ba baka? Bai ce ba a bashi ba, har yanzu dai suna nan suna tunanin saboda wa ba su aje ma yar komai ba, shi yasa har yanzu ba su tsayar da lokaci ba. Na ce ka gaya musu ba su ke ba, Allah ke yi. In suka tsayar da lokacin, Allah zai nuna musu mu'ujizarsa, za su ga abin da Allah zai yi. Amma in ka ce kai za ka yi, to dawa ba kai ke yi ba, sai Allah ya baka da iyawanka. Nawa ne za a sa musu ranan auren, wani ko sadakin bai da shi, kuma Allah ya bashin kafin lokacin. A sauwaƙe abin. Amma wannan matsawar da ake yi wajen aure ba zai haifar da ɗa ido ba. Sai an yi kaza, sai an yi kayan na gani ina so, sai an yi kuɗin gaisuwa, sai an yi waye waye. Duk wannan abubuwan fa ba fa Allah ne ya ce a yi ba. Kayan na gani ina so sai kayi za baka ya wace ai kayan na gani ina so, sai ka zo ka kawo kuɗin gaisuwa. Waye ce aka kuɗin gaisuwa? Abinda aka ɗora shine sadaki. Shine eh wacce tana so, eh iyayen suna so, an yadda za a bashi, shine sai a zo a sa rana a sa sadaki. Kayan ɗaki da waye duk ba magana ba ne da ake magana ce tawa abin da zai biyo baya. Nawa nawa ne duk suka gama wannan ƙarerayin, kuma Allah ya zo ya jarabce su a rayuwa, duk suka talauce bayan an gama ƙarya. Abinda za a ci ma sai ga ya gagara, duk wancan ƙarya ya tafi a banza fa kenan. Kaga kenan ba wannan abin da ake sawa ba ne shine albarka auren. Ba batun magana an duba me aka wa yarinya na kayan ɗaki shine albarkan aure ba. Mutane sun zirga sun camfa abin, sun hukunta cewa sai an wa yarinya akwati uku an cika, an ga adadin leshin da aka siya mai tsada ne, to shine wa aure ya albarka. Ƙarya kuke, ba albarkan ba kenan. Abin da zai biyo baya shine albarkan. Nawa suka gama irin wa'innan din, abin da za a ce daga baya ma ya gagara. Daga ƙarshe ma auren ya zo ya lalace, a ce ai shi kenan yanzu kuma an rabu. Me ya faru? Bai iya ciyar da ita. To ina wancan ƙaryar da kuka yi da farko, ina yake? Ba zai yiwu a saba ba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kuma a ga daidai, bai yiwuwa. Tun mu sauke wannan abin wa kanmu, mu sawwaƙa wa kanmu, sai Allah ya sassauta mana. ‘Yan mata su yi aure a samu zaman lafiya, zinace zinace ya ragu. Amma in dai ba a daina wannan ba, yaro yana so, tana so, kun zo kun ce sai ai wannan, shi ko bai da halin da zai wannan. Ƙarshe me zai faru? Sai su ci gaba da rayuwar bayan fage. Kaga bala'i ya fada kenan. To wallahi lazim dole mu kiyaye. Wallahi sai an gyara za a samu zaman lafiya. In ba a gyara ba, wahala yanzu aka fara shiganta. Ina gaya muku ba daga nan take ba.
Abin da zai bi nawa ne wa'inda suka zo ba a tsina na komai ba a auren, haka aka yi aka danganta, kuma daga baya Allah ya kawo arzikin. Abin da kuke so kuke burin ayi din, daga baya duk Allah ya zo ya azurta kuma ayi din. Ai abin da za a samu, namijin da zai kula da yarka, ya riƙe mutuncinta, ya kula da ita, shi ake nema, ba wanda za a zo a yi ƙarya a watsi a taron banza ba. Bayan wata 3, bayan wata 2 ko shekara 1, aure ya lalace, kowa ya gundura kowa. To ina amfanin baɗi ba?